أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau a 12 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, kuma shi ya zo daidai da 11 ga watan 10 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 184 cikin tafsirin wannan sura, inda muke tafsirin aya ta 228, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن أنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, kuma mata da aka saki za su dakatar da kawunan su ƙur'i uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kuma bai halatta gare su ba su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance suna imani da Allah da ranar lahira. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha, kuma mazajensu su suka fi cancantar dawo da su a cikin wannan lokaci in aradu islaha, idan suna nufin sulhu ko gyara. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, kuma su matan suna da haƙƙi kwatankwacin wanda yake kansu bil ma'ruf, kamar yadda aka sani. Walin rijali alaihinna daraja, kuma maza suna da ƙarin daraja a kansu. Wallahu azizun hakim, Allah kuma mabuwayi ne mai hikima. Kamar yadda muka ce, wannan aya ta ƙunshi hukunce-hukunce daban-daban Wanda dukkaninsu suna da alaƙa da zamantakewa ta aure da kuma sha'anin saki. Mun yi magana akan hukuncin farko da ayar ta ƙunsa, shine batun saki, wato batun idda na matan da aka saki kuma suna jini, suna yin al'ada, yaya iddar su ya kamata ta kasance, wanda shine fadar Allah: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To gaba ta biyu ko hukunci na biyu da wannan aya ta kunsa shine fadar Allah subhanahu wata'ala: wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik, wato maganar kome bayan an yi saki. To akwai batun kome, tunda al-mutallaqatu anan ana maganar wato waɗanda aka saki, saki kuma wanda yake akwai kome a cikinsa, ba talaq ne ba'in ba, ba saki uku ba, ba kuma saki wanda babu kome a cikinsa ba. Ana maganar saki na farko da na biyu wanda miji zai iya dawo da matarsa. To sai Allah subhanahu wataala bayan yayi bayanin sakin, yayi bayanin yadda wato yayi bayanin yadda iddar matan da aka saki suna jini dakatar da kansu da za su yi, sai kuma Ubangiji ya ce wa bu'ulatuhunna, mazajensu waɗanda suka sake su, a haqqu bi raddihinna fi zalika, su suka fi cancantar dawo da su, fi zalika, a cikin wannan lokaci, a lokacin da suke jiran wato gama iddarsu, in aradu islaha, in suna nufin sulhu ko kuma suna nufin gyara, wato suna nufin ɗorewar zamantakewa cikin aminci da soyayya da ƙaunar juna da mutunta juna. Wannan ayar mafhuminta tana nufin idan ba da niyyar gyara ko sulhu ne ba, to ba su da haƙƙin dawo da su, wato baya halatta su dawo da su da niyyar su cutar da su ko kuma su hana su yin aure, kamar yadda yake a jahiliya, yayin da mutum ya saki matarsa yake kuma buƙatar ya ci gaba da cutar da ita, to sai ya bari sai ta kusa kammala idda sai ya dawo da ita. In ya dawo da ita sai kuma ya sake sakinta, dole sai ta fara iddata daga farko, sai kuma ta yi nisa ta kusa gamawa sai ya ce ya dawo da ita, sai kuma ya sake sakinta. A haka zai yi ta yi mata domin ya cutar da ita, ya hana ta yin aure, musamman ma a wancan lokacin ba a iyakance musu adadin sakin da za su yi ba. To shine Ubangiji subhanahu wata'ala a nan da ya maganar dawo da mace bayan an sake ta, sai ya sanya wannan sharaɗi: in aradu islaha, idan su mazajen da za su dawo da matansu da suka saki suna nufin gyara ne, suna nufin sulhu ne, suna nufin zamantakewa ta ƙauna da soyayya da mutunta juna, to wannan babu laifi. To ga wanda ba shi da wannan niyyar fa, mutum ne ya saki matarsa sai kuma yake son ya dawo da ita, amma ba dan ya ci gaba da kyautata mata ba, zai dawo da ita watakila ko dan an matsa masa ya dawo da ita, amma da niyyar in ya dawo da ita zai ci gaba da cuskuna mata da musguna mata da cutar da ita. To shin yana da haƙƙin dawo da ita ɗin ko baya da haƙƙin dawo da ita? Ƙauli guda biyu ne na malamai. Yawancin malamai abinda suke cewa haramun ne ya ce zai dawo da ita da niyyar cutar da ita, ba shi da wannan haƙƙin. Tunda me? Tunda abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa shine in aradu islaha, wato ya sanya sharaɗi na bawa su mazaje damar dawo da matansu shine idan za su iya, za su suna da niyyar kyautata musu, suna da niyyar riƙe su da amana da mutunci. Amma idan ba za su yi wannan ba, to Allah bai mallakar musu da wannan haƙƙin ba. Wannan ita ce magana sahihiya, cewa idan ba da niyyar gyara zai dawo da ita ba, ba da niyyar sulhu ba, ba da niyyar zaman wato kyautata zamantakewa ba, to ba shi da wannan haƙƙi. Kuma a nan ne hikimar dakatar da kan nasu za ta ƙara fitowa. Can baya Ubangiji ya ce tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, su jira su dakatar da kansu tsarki uku. Meye hikimar a ce su dakatar da kansu har sai sun yi jini uku, wanda muka yi ta bayanin sa, jini ko tsarki uku? An san cewa idan batun ciki ne, da tsarki ɗaya ma ya isa ya tabbatar da cewa ba ta da ciki. To yana daga cikin hikimar shine wannan, shine maganar kome, a bawa shi mijin ko su mazajen da suka saki matansu Wata dama ta su je su yi tunani, su ƙara duba, wataƙila a ɗan wannan lokacin mutum ya yi nadamar rabuwa da matarsa, ya sake tunani, ya gano amfanin zamansa da ita, ko ita abin da ta san ta yi wanda ba daidai ba a ɗan wannan lokacin sakin da za a yi, ɗan wannan lokacin da za ta ɗauka ta gane illar rashin zamanta a gidan mijinta, ta yi nadama, ta zo ta ba da haƙuri. Ƙarshe sai a koma a ci gaba da zama, kuma abubuwan da da suka ƙi saisaituwa su dawo su saisaitu. Kaga an samu hikima ta cewa su jinkirtar da kansu abin nan wata 3. Wannan yana nuna cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala yana son ɗorewar aure ne da zamantakewa mai kyau a tsakanin ma'aurata. Ba wai saki ake so ba, Allah ma baya son saki, baya son saki. Shi yasa duk aka kawo waɗannan dokoki tare da irin waɗannan wato makarai, ba don komai ba don a iya samun dawowa auratayyar ta ci gaba da abin nan, ta ci gaba da ɗorewa. Saboda haka shi saki ba wani abu ne da Allah yake so ba. A wannan kamar yadda muka ce ana magana akan at-talaqur raj'i. At-talaqur raj'i sakin da yake da kome a cikinsa, sakin da ake da damar ayi kome, saki na ɗaya ko saki na biyu. To wannan shine miji yake da damar ya dawo da matarsa idan har sun yarda, wato har an tabbatar da cewa hakan akwai maslaha a ciki. Amma wanda yake ba'ini ne, saki ne da aka yi shi da babu komai a cikinsa, to shi wannan babu maganar dawowa. Sai dai idan ba saki uku ba, in ba bai nuna saboda saki uku bane, akwai wanda zai zama bai nuna ce sun rabu ne saboda saki uku ya mata. Akwai kuma wanda watakila rigima suka yi, aka je gaban alkali ta nemi saki, aka tabbatar mata da saki. To wannan talaki ne ba'ini, yayin da miji ya mace ta je gaban alkali ta faɗi irin cutarwar da mijinta yake yi mata, alkali ya gamsu da hujjojinta kuma ya tabbatar da cewa zamantakewa su haka ba za ta yiwu ba, ya umarci mijin ya sake ta, to wannan saki ne ba'ini, ba ya da damar kome. Domin aka ba shi damar kome ya zama aikin banza kenan. Ana gama musu hukunci aka sa shi ya sake ta, da an fita bakin ƙofar kotu sai ce na dawo da ke dai, sai ya yi gaba, kaga ta kuma koma ruwa. To sai wannan babu kome, kamar khul'i talaq ne ba'in ga wanda suka ce talaq ne, wato bai nuna ce ya rabu, babu maganar abin nan sun ce bai nuna tusugura. To shi irin wannan sai in ana so a kuma komawa, to sai dai a kuma ɗaura aure, sai dai sun yarda a kuma dawowa a ɗaura aure. To shi kome da ake cewa kome yana da sharuɗa, ba haka kawai mutum sai ce ya dawo da matarsa ba. Na farkon sharuɗa shine wannan da muka faɗa, wato sakin ya kasance saki ne raji'i, ba wanda babu kome a cikinsa ba. Yayin da mutum ya yi wa matarsa saki ɗaya, biyu, uku daban-daban, to wannan talaq ne wanda yake ba'in, ba shi da damar ce ya dawo da ita. Sannan kuma ya kasance matar ta sai da ta tare a wajensa, wato ya yi dukuli da ita. Idan ya kasance mace ce da ya aura sabuwa fil ba ta tare ba, sai kuma ce ya sake ta, to wannan talaq ne ba'in, babu komai a cikinsa. Yayin da mutum ya auro mace ba ta tare a gidansa ba, sai kawai ya kuma ya ji wani abu kawai sai ya sake ta, babu dukuli tsakaninsu, to wannan talaq ne ba'in, ba a komai a cikinsa. Da Allah ya ce ko idda ma ba ta da shi, ballantana ai maganar komai, tunda ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. Fi zalika shine dan lokacin da take zaman idda, ba ma ita wannan ba mata da idda. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Allah ce in kuka aure mata mu'minai sannan kuka sake su kafin ku shafe su, Allah ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba su da wata iddar ku akan su, babu iddar ku akan su. Saboda haka babu maganar idda, tunda babu maganar idda babu maganar komai. To ya zama na raj'a din ta zama ba'da dukhul, bayan ya tare. Sannan sharadi na uku, raj'a din ta zama fi asna'il mudda. Sun da Allah ta yi Yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To wannan lokacin da Allah ya ce su dakata a ciki, da zamana a cikin sa ne zai dawo da ita. Amma in ta riga ta gama waɗannan thalathata quru, wannan zaman iddar ta ƙare, to ba shi da dama kuma ya dawo da ita, domin a cikinsa ne aka ba shi ne. Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, a cikin wannan lokaci ya zama koman a cikin waɗannan lokutan ne da aka ba shi dama. Sannan la takunu al-furqa, rabuwar kar ta zama rabuwa ce ta fasakh. Akwai faskhun nikah, auren da za a ce an ɓata shi, ba saki ba ne, shi ɓata shi aka yi saboda wasu dalilai da suka jawo aka ɓata shi. To wannan shi ma babu komai a irinsa. Kamar yanzu khul'i, wasu malamai suna cewa ba saki ba ne, fashi ne. Wato yayin da ta biya shi abin da ya kashe wajen aurenta, to shikenan auren ya tsinki. To wannan ba saki ba ne. To shi ma wannan babu komai. In har zai iya dawo da ita, to mai amfanin kuɗin da ta bashi kenan? Saboda wannan ga masu cewa fashi ne. To haka nan dukkan wani aure da aka samu tangarɗa a cikin bin dokokinsa bisa rashin sani, to na auren ɓatacce ne. To in aka ɓata auren, to kuma babu maganar cewa a yi kome a cikin irinsa. Saboda haka sai in ya zan rabuwar ba rabuwa ba ce ta irin wannan hanya. Sannan kamar da muka ce, sai sa zama rabuwa ce bi'iwat, biyansa ta yi ya sake ta. In har biyansa ta yi ya sake ta, to babu maganar kome a cikin irin wannan. Sannan kuma raj'a ɗin ta zama munajjaza, ya zama na ya ce ya dawo da ita, ba wacce zai kawo wani sharaɗi ba. Misali ya ce, wance na dawo da ke, amma sai in na dawo daga tafiya. Wannan ba ta koma ba, ba ita ce komai ba. Ce na dawo da ke bayan dawowar alhazai ko wani abu irin wannan, wannan bata tabbata ba, wannan koman bai yiwu ba. Saboda sai dai zama ce na dawo da ke, ma'ana yanzu na dawo da ke. Amma ce na da ke kuma ya ce amma ga wani sharaɗi, in abu kaza ya tabbata, to wannan ba komai ba ne. Sai maganar sanar da ita yayin da ya mayar da ita. Haƙƙi ne dai miji ya dawo da matarsa matuƙar tana cikin idda, kuma sakin nan ba saki ne ba ini ba, saki ne na kome. A batun kome ba a maganar yardarta ko rashin yardarta ba, ana magana ta yarda ko ba ta yarda ba, tunda haƙƙin nasa ne ba nata ba ne. To ga bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Saboda haƙƙin koman a hannun mijin yake, saboda haƙƙin sa ne. A nan ba a jiran yardarta ko rashin yardarta. Kamar da za ka dace mijin ya dawo da matarsa amma iyayen sun ce ba su yarda ba. To a shar'ance wannan ba su yarda ba duk shirman banza ne, ba shi da wani tasiri. Ba su yarda ba, ba su yarda ba ta dawo ɗin dai. So ba da yardar su ne ta koma ba, ko kuma ita ta ce ni ban yarda ba. Ta daman asali ba ita aka ce an ba wa haƙƙin ba. Ce aka wa bu'ulatuhunna, sanda take cikin idda har zuwa wannan lokacin matarsa ce. Shi yasa ma shi ma aka kira shi ba'al. Al-ba'al shine az-zawj, miji. Ba za a kira mutum mijin wata ba sai in akwai aure tsakaninsu. To tunda Allah ya ce wa bu'ulatuhunna, kuma mazajensu na aure, kaga shi har yanzu mazajensu ne. Saboda tunda mijinta ne ya ce to ni auren nan da na ce da na dakatar ko na sake ki, yanzu na ga mu ci gaba da zama, ba ta da yadda za ta yi, igiyar auren tana nan tsakaninsu. Kuma shi kuma wannan haƙƙi ne da shari'a ta bashi. Shi mijin haƙƙi ne da shari'a ta danka a hannunsa. A shari'ance ba shi da ikon ya ce shi ya sarayar da haƙƙinsa. Mutum ya ce ni na haƙura da haƙƙin abin nan, da zai ce na sake ki kuma na haƙura da haƙƙin dawo da ki. An gane? Wani dan cika baki ya ce na sake ki kuma ni haƙƙin in da ke ma ni na haƙura da shi gaba ɗaya, na sarayar. To ba shi da ikon wannan, domin sarayar da haƙƙin kamar canza shari'ar Allah ne, kuma ba shi da ikon ya canza shari'ar Allah, domin haƙƙin Ubangiji ne danka a hannunsa, dole ya riƙe, baya so yana so baya so dole ya riƙe, sai dai kawai ba ci akai dole ka da ita ba. Baka babu maganar ka ce ni yanzu zan sake ta amma na yadda ba ni da haƙƙin komo da ita. Ko a ce an zo ɗauran aure a ce to in fa ka sake ta za mu sa wannan a rubuce, in fa ka sake ta ba magana kome.
To ko ya ce ya yadda akan aikin banza, ba zai tasiri ba. Kuma idan mutum ya yi ma matarsa saki na biɗa, wato ya sake ta tana al'ada, wannan talak ne bid'i, to anan wajibi ne da ita. Anan kome anan yake wajibi, kamar da muka karanta hadisin Abdullahi dan Umar, yana ya saki matarsa tana al'ada, annabi ya ce murhu falyuraji'ha, je ka umarce shi ya dawo da ita. Saboda haka wannan dawo da ita a irin wannan wajibi ne. Amma abin da ya shafi sanar da ita matar, a sanar da ita, jumhurul fuqaha, mafi yawancin malamai abin da suka tafi, ana son a sanar da ita, wato mustahabbi ne a sanar da ita. Abu ne mai kyau ta sani cewa mijinta ya dawo da ita, domin wannan shi zai kawo, shi zai wato rashin samun wani turkaniya tsakaninta da mijinta. Idan bai sanar da ita ba, ya dawo da ita kuma iddata ta ƙare, tana zaton cewa ita iddata ta ƙare bai da ita ba. To in ya ce kuma ai shi ya da ita, to za a iya samun matsala, ta ce ita bata san da wannan ba. Sanar da ita ɗin zai yanke wannan abin nan ɗin. Wataƙila ma in ya yi shiru bai ce ya dawo da ita ba, alhalin ya dawo da ita kuma ya gaya ma wasu cewa, ko wataƙila abokinsa ko wani kusa da shi cewa ya dawo da matarsa, amma bai aika mata ya gaya mata haka ba. Kuma ya zo ya tafiya, je ya daɗe, ita kuma ta gama iddata ta yi wani auren. To kaga anan ma za a samu rikici, dan zai dawo ya ce zai je ɗauko matarsa, sai a ce ai tuni ai ta yi wani auren. To a maganar jumhur, a gurin malamai mafiya yawansu, idan ya samu ta yi wani auren, to in ya je gaban alkali ya tabbatar da cewa ya dawo da ita ga hujja, to shikenan wancan auren na biyu ya lalace. Za ta dawo ga mijinta na farko, sai ta yi iddar zaman iddar wancan mijin in har ya tare da ita. Wani a gurin jumhur. Amma a gurin Imam Malik shi yana cewa in ya riga ya tare da ita, to sai dai na farkon ya haƙura. An fahimta bambancin su? In ya riga ya tare da ita, ya dawo ce a ina ai an mata aure yanzu sati guda kenan da kai ta gidan mijinta, to shi kenan sai ya haƙura. A gurin sauran malamai suna cewa abin nan, saboda su suna cewa za aurensa na biyu, aurenta na biyu ya lalace, za ta dawo ga mijinta na farko sai ta yi idda. Shi kuma wannan miji na farko da ya yi wannan kasassaɓa ya yi wa Allah laifi, sai nemi gafarar Allah ya tuba ya zuwa gare shi. Wannan ya tabbata daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu game da mutumin da ya saki matarsa, ya kafa shaida akan ya sake ta amma bata san, afwan, ya dawo da matarsa ya kafa shaida akan ya dawo da ita amma bata sani ba, sai kuma ta yi wani auren. Shine Sayyidina Ali yake cewa hiya imra'atul awwal dakhala biha al-akhar aw lam yadkhul biha. Ce matar mutumin na farko, mijin farko ne, ko da shi ɗayan na biyu ya yi dukuli da ita ko bai yi ba. Saboda ita raja'a wato kome istidamatun nikah ne, wato daman can akwai auren, daman can ba wai babu bane, daman shi akwai. Kawai kamar yanzu yana cewa auren nan kawai yayi abin nan, abinda batu yake reactivating ɗinsa ne, daman can yana nan, sau haka yanzu ya motsa shi kawai ci gaba da aiki, amma ba abin nan ba. Kana da data a wayarka ka kashe ta, ka kunna ta, ita ce za ta ci gaba da aiki, ba wata ce sabuwa za ka zuba ba. Saboda haka daman can akwai auren, amma ya dakatar da shi ne da wannan saki, sai kuma yanzu ya activating ɗin kayansa, ya reactivating ɗinsa, shi kenan. To wannan shine al-zahiriya, Ibn Hazm da jama'arsa, ko kuma kafinsa malaminsa, malamin mazhabar su Dawud ibn Ali da su Ibn Hazm, su sun tafi akan cewa wajibi ne sanar da ita. Wajibi ne ga wanda duk ya saki matarsa ya sanar da ita, afuwan, ya dawo da matarsa ya sanar da ita cewa Ya dawo da ita, domin in bai sanar da ita ba, suka ce bai zama wanda ya dawo da matarsa ba, saboda Allah cewa fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf, ku dawo ku riƙe su bi ma'ruf, ta hanyar da ta dace, ko kuma ku rabu da su ta hanyar da ta dace. Ce to raj'a din ita ce al-imsaku bil ma'ruf, al-imsaku bil ma'ruf. To kuma baya zama ma'ruf, abu da ya dace, a ce ya sake ta kuma bai sanar da ita ba. Ce wannan ai bai dace ba, saboda haka bai yi imsakun bi ma'ruf ba, saboda haka bai yi raj'a din da Allah yake so ya irin ta ba. Kuma Ubangiji cewa yayi wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha, in suna son gyara suna da damar su dawo da mazansu. Saboda haka su Ibnu Hazm suka ce to wanda duk zai dawo da matarsa sannan kuma ya kebe mai ki gaya mata, ya watsar da ita har ta gama zaman iddata, to wannan bai yi nufin islahan ba, bai nufin gyara ba. Saboda haka shi wannan ba wanda ya dawo da matarsa ba ne. Wannan shine kaulin Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab an ruwaito, Ibn Hazm ya ruwaito da sanadinsa zuwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Wani mutum ya saki matarsa amma bai sanar da ita cewa ya sake ta ba, saboda haka ta zama har ta gama iddarta bai sanar da ita ya dawo da ita ba. Ya sake ta ya dawo da ita amma bai sanar da ita ya dawo da ita ba har ta gama iddarta. Sai na Umar ya ce qad banat minhu, ta zama ba matarsa ba, saboda haka aurensu ya zo ƙarshe. Saboda haka kaga a gurinsa in ta je ta yi wani aure ba maganar a ce ya ce ya dawo ya karɓi matarsa. Zai zama mijin aurenta na biyu aure ne mai kyau a bisa hukuncin Sayyidina Umar. Haka muna da hukuncin Sayyidina Ali, muna da kuma hukuncin Khalifa Umar. A wurin Khalifa Umar ibn al-Khattab raja'a din ma bata yi ma yiwu ba tunda har bai sanar da ita ba. To sannan Allah subhanahu wataala ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Wala hunna, kuma su mata suna da haƙƙi kwatankwacin irin wanda yake kansu bil ma'ruf, ta hanyar da ta dace. A nan kuma wannan gabar ana faɗar haƙƙin mata ne da haƙƙin maza, haƙƙin mata da haƙƙin maza. Wato idan har an ce miji yana da haƙƙin ya dawo da matarsa, ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha, kaga nan an faɗi wani haƙƙi da miji yake da shi. To wataƙila wani ya ce to su mata su wai duk magana nan ba su da haƙƙi? Allah ce a'a, su ma suna da haƙƙi gwargwadon yadda wani abu yake kansu na haƙƙi, to haka nan su ma suna da nasu haƙƙin akan mazajensu. Shine sai wannan gabar ta zo, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, su ma suna da nasu haƙƙin, amma su sani walin rijali alaihinna daraja, maza suna da darajar haƙƙi ɗoriya akan nasu. Daga ciki akwai maganar saki, haƙƙi ne namiji in dai ba khul'i ba. Haka nan kome haƙƙi ne namiji, mace ba ta mayar da kanta, mace ba ta kome da kanta. Sau kai Ubangiji subhanahu wataala sai ishara cewa suna da haƙƙi su ma. Kuma marji'i na wannan haƙƙin, abin da ake la'akari da shi ko lura da shi wajen bayanin haƙƙoƙin nan shine al'urf, shine abin da al'adar kowace al'umma ta gudana a kai, al'adar kowane zamani ta gudana a kai. Saboda an sani cewa mutane daban-daban ne wajen al'adunsu, musamman abin da ya shafi aure da zamantakewar aure. Abin da yake al'ada ta auratayya a wani guri ba haka take a wani guri ba. Shi aure yana shiga babin mu'amalat kamar yadda ke shiga babin ibadat, kasancewa shi kansa aure bautar Allah ne, to haka ne yana shiga babin mu'amala. Babin mu'amala kuma urfi yana hukunta shi, wato al'adar mutane tana hukunta yadda ake gudanar da wannan. To shi yasa zaka ga Ubangiji subhanahu wataala yana ƙara bil ma'ruf, bil ma'ruf, famsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf aw sarrihuhunna bi ma'ruf. Al ma'ruf din shine al urf, shine ma ta'arafa alaihi nas, abin da mutane suka taso akan shi, al'adunsu suka gudana akan sa. To wajen bayanin haƙoƙin maza da haƙoƙin mata a auratayya ana duba wannan.
Ana duba zamani, ana duba wuri, ana duba shi kansa al'ahwal, ana duba al'ashkhas, su kansu mutanen, ana duba kuma al'ada. Saboda haka wannan yana nuna abin da ya shafi nafaka, ciyarwa da tufatarwa da zamantakewa da wajen abin nan zama, wajen zama, duk wannan yana komawa ne ga urfi. Ba za a ce abinda Larabawa suke yi ba, abinda ya shafi ciyarwarsu da tufatarwarsu shine kuma Bahaushe shi ma zai yi. Ba wanda zai zo ce masa ai tun da dai haka suke a can mu ma nan za, ko kuma wani ya zo ya gana mu ya ce wa mutanen Gulf, Laraban Gulf, ya ce su ma haka za su yi, Saudiya ya ce irin yadda muke haka za su yi. To mu ma kuma za a ɗauko mana Tunis ko Algeria a ce mu ma haka za mu yi ba. Akwai al'urf yana shiga a nan. Akwai abin da aka yadda cewa shine haƙƙin da ake ba wa mace iri kaza, mace mai kaza kaza, mace mai kama kaza ko mai matsayi kaza, ga haƙƙin da yake a kanta. To dukkan wani abin nan aure wanda aka yi shi ba tare da wani sharaɗi ba, to haƙƙoƙin ma'auratan yana koma ga urfi ne, yana koma ga yadda aka saba, shine haƙoƙin kowa. Sai dai idan an rubuta lokacin da aka zo ɗaura aure, aka faɗi wani haƙƙi na musamman, a ce to wannan da za ka aura ita fa ba ta cin wani nama sai na kaji, sai ka ce kaji ka yadda, sai aka rubuta, aka faɗi wasu suturu masu tsada aka ce su suke sa, ita wannan matar leshi take sa, banda leshi ba ta yadda ta sa komai ba, ka ce kaji ka gani. A ce ita wannan matar ba ta zama ba kowane irin gari take zama ba, ita wannan sai dai ka yi mata gida Abuja, ka ce kaji ka gani. Aka zana abubuwa, kai kuma saboda rigima ka ce kaji ka gani. To wannan ya zama haƙƙi, ya zama haƙƙi a kanka. Amma wannan ai ba shine al'ada ba, ba shine urfi ba. Yayin da mutum ya auri mace ya kai ta gidansa, abinda aka saba ci shi za ta ci, irin abinda aka saba sutura da shi shi za ta ɗaura. Amma idan aka yi wani sharaɗi lokacin ɗaurin aure, sharaɗi ne wanda bai halatta haram ba, bai haramta halal ba, ka yadda, to ya lazimce ka. An fahimta? Saboda wannan da aka ce bil ma'ruf, ana maganar al-aqdul mutlaq, ɗaurin auren da ba a saka sharaɗi komai a cikinsu ba, irin dai wanda muka saba. Amma ɗaurin auren da aka sa sharaɗi, to ta lazimce ka. Shi yasa duk auren da zaka ji mace ta fara zana wa mijin sharuɗa kafin a yi shi, to wani aure sai an samu matsala a cikinsa. Matar da za a aura ta fara zano, to ni kaga bana son kaza, ni ina son kaza, ni sai kaza, ni sai kaza. To in wato giyar soyayya ta ja mutum ya ce ya yarda, ya yarda, to za a zo lokacin da zai kasa wani abu. To shi yasa irin waɗannan sharuɗa ba sa dacewa. A dunkule sharuɗa haƙoƙin miji akan matarsa, akwai haƙƙin ɗa'a, mace ta yi wa mijinta biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba. Allah ce fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Idan suka yi muku da'a, to kada ku nemi hanyar ci musu mutunci ko cizguna musu. Kaga ashe ana buƙatar mata su yi mazajen su da'a. Wannan wanda haƙƙin miji ne akan matarsa. Akwai hadisi da Imam Ahmad da Tabarani suka ruwaito, hadisin Abdurrahman ibn Auf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi sallolin ta biyar, ta yi azumin watan ta na Ramadan, ta kiyaye farjinta, ta bi mijinta, to wanda ta ce shine mahallin shahid, wa ata'at zawjaha, ta bi mijinta, to ranar gobe kiyama za a ce mata ki shiga aljanna ta ƙofar da kike so, ta ƙofar da kika ga dama. Saboda kaga ashe yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa ta yi masa da'a, ta yi masa biyayya. Wani hadisi ya zo a cikin A cikin Sahih Ibn Hibban daga hadisin Abu Huraira, haka nan a Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani hadisin Abu Huraira, da wani a wajen Bazzar hadisin Anas. Sana haƙƙi na biyu, al-khidmatu bil ma'ruf, ta yi masa hidima yadda ya dace da al'ada, wato yadda ya dace da al'adar gurin da ake, inda ake waɗannan abubuwa ne aka san mace tana yi wa mijinta a al'adance. Tana yi masa shara, tana yi masa girki, tana yi masa wanki, tana yi masa abin nan abinci, tana kula da dabbobinsa, duk dai abin da aka sani a wannan gurin a al'adance mace tana hidimta wa mijinta, to wannan haƙƙinsa ne. Kamar yadda muka ce daman shi haƙƙi yana tare ne da bi'a, to da environment, mahalli, da inda ake rayuwa, da mutanen kuma da su ne ma'auratan, ana lura da wannan. To duk abin da al'urf ya gudana cewa mace tana hidimta wa mijinta, to haƙƙi ne a kanta, haƙƙinsa ne a kanta ta yi masa wannan hidima. Ibn Taymiyya yana cewa akwai maganganu da malamai suka yi game da irin waɗannan hidimdimu da mace take wa mijinta, wanda ya shafi abincinsa, abin shansa, yi masa dahuwa, dafa abincin da watakila akwai yara a gidansa ko masu aiki a gidansa da su ma za a ba su wasu ayyuka dai waɗanda aka san cewa shi zai buƙata daga wajenta. To wasu daga cikin malamai suka ce ai ba maganar sai ta yi masa wani hidima, ba wannan ne ya kawo ta gidansa ba, kuma ba dan wannan ya auro ta ba. Ibn Taymiyya ce wannan kauli ne da'ifi, magana ce mai rauni, kamar wanda zai ce miji ba wajibi ba ne ya kwanta da matarsa, ba wajibi ba ne abin da yake kansa kawai in ya ga dama in bai ga dama ba. Wannan kauli ne da'ifi. To haka nan wancan ma yake kauli da'ifi, kauli ne mai rauni, domin wannan baya daga cikin mu'ashara bil ma'ruf. A ce tana tare da shi amma ba ta da wani abu da za ta yi don maslaharsa. Ya ce ko da matafiya, ko da wanda tafiya ta haɗa su da wani ko da wasu, a ce ba wani abu da zai iya yi yayin da suke tafiya na maslahar ɗan uwansa, wannan mu'asharar tasu ba ta zama bil ma'ruf ba. A ce kuna tafiya da mutum, tafiya ta haɗa ku, an sauka a airport, zai je ɗan kama ruwa, ya ce da Allah kula mun da kayana, ka ce a ai ba wannan ta haɗa mu ba. Kaga ai babu ma'ruf ana. Ko dan riƙe mun wannan, ko dan da Allah taimaka kama mun wannan, ko an taho tasha zai sauka da ɗan kayansa masu nauyi, ce da Allah dan kama mun in sauƙi. Aka ce ka ce kai ba ka da wani, kai ba wannan ya haɗa ku ba, ai kaga ba za a samu. To bare kuma zamantakewa ta aure. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ina ma'ruf yake a nan? Idan har wancan ba za a ɗauke shi ma'ruf ba, wanda kawai haɗuwa kuka yi ɗan lokaci kaɗan za ku rabu, amma a ce ba ka yi wani abu nashi da za ka taimaka masa a cikin zamantakewa ku ba, a ce ba ka yi ma'ruf ba, to ina ga wanda kun haɗu mutu ka raba, a ce kuma ba ka da wani abu da za ka yi masa, ai ba wannan ci ta kawo ka ba, ai kaga babu maganar ma'ruf a nan. Saboda haka Ibnu Taymiyya yake cewa magana ta gaskiya shine wajibi ne mace ta hidimta wa mijinta. Saboda me? Saboda mijinta sayyiduha, shugabanta yake. Haka littafin Allah ya tabbatar, a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da cewa mace a wajen mijinta aniya ce, wato prisoner ce. An san hunna awanin, inda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam su kamar fursunoni ne a wajen ku. Saboda wanda aka ce fursuna ne a ƙarƙashin wani yake kenan, to wanda yake ƙarƙashinsa kuma a ce ba zai masa komai ba, ba zai hidimta masa da komai ba, to kaga a nan bai zama ƙasa da shi ba kenan. Ce to ya zama na ya hidimta masa amma bil ma'ruf, yadda al'ada ta gudana. Wasu suka ce a yi hidimar da za ta yar kaɗan ce, amma dai abin da ya kamata a ɗauka shine maganar urfi, yaya abu ya gudana. Abin da al'ada ba ta gudanar ba, to bai kamata ya zama na an mai da ita cikin haƙƙi ba. Yanzu abin da yake a ƙauye ba shine a birni ba. Abin da matar ƙauye za ta yi wa mijinta, ba za a zo a ce matar birni ma sai ta yi wa mijinta irin wannan ba. Matar ƙauye za ta je gona, za ta yi wa itace, za ta je ta ebo ruwa, za ta yi wani, za ta yi wani. A mutum ya zo ce ya auro wata a cikin birni, amma da safe sai ya ba ta garuwa, ya ba ta kura, ya ce ta je ta ebo ruwa ta kawo, saboda kaga wannan al'ada ba ta gudana a haka ba. Saboda haka ana duba kowanne a inda yake. A ƙauye Idan har al'ada ta gudana cewa mace takan yi irin wannan, to wani ya zo ya ce ai ba za ta yi ba saboda a birni ba haka ake ba, to shi ma wannan kawai rigima yake so, amma ba haka shari'a ta tsara ba. Tana duba kowa da mahallinsa da abin da kuma suka taso a kan shi, kuma suke jin daɗin rayuwarsu akan wannan, ba takuruwa suke yi ba kawai ka zo ka haddasa musu fitina. Ibn Taymiyyah yake cewa don haka mace za ta yi wa mijinta hidima irin wanda irinta yake yi wa irinsa, irinta yake wa irinsa. Akwai wacce take wanda zai je auro mace a gidan da iyayenta su ma ka suka taso suna yi, ita ma ta tashi an koya mata, in ya aure ta ta yi masa. Akwai wanda zai je ya auro irin manyan gida waɗanda su ba su saba da wannan ba, to ba zai zo ya ce abinda waccan take masa wannan ma sai ta yi masa ba. A nan dole zai dubi bambancin wannan, ba zai zo ba don waccan ya auro ta daga ƙauye tana yi masa wasu abubuwa, tana masa wankin kayansa da sauransu, ya auro wata kuma daga babban gida na masu wadata kuma ya tara mata tilin kaya, zai fita ya ce wanke, ba zai yi ba. To dole a dubi su kansu waɗanda ake aure ɗin. Sannan da ƙarfa da wacce take yan laɓoɓuwa ba za su zama ɗaya ba. Akwai aikin da wata tana da ƙarfin da za ta yi, ko a ƙauyen ne, wata tana da ƙarfin da za ta ɗauko abin da itace ta yi daka ta yi waye, wata kuma watakila ga ta nan dai. To ba zai zo ba sai ce ai al'adar mu haka take, za ka ko da tsiya sai kin yi. A'a, waccan tana da ƙarfi tana iya yi, to ta yi. Wannan ba ta da ƙarfin da za ta iya wannan, kai ya ɗora mata. To duk wani abu ne da za a lura da shi. Saboda haka mace ta yi wa mijinta hidima a gida wani abu ne da dama daga cikin malamai suka tafi a kansa. Wannan shine kaulin Imam Malik, shine kaulin almajirin abin al-Asbag daga cikin malaman Malikiya. Haka nan shine kaulin Abubakar ibn Abi Shayba da wasu daga cikin malaman magabata. Kuma Ibn al-Qayyim yana cewa duk wanda ya ce ba wajibi bane mace ta hidimta wa mijinta a gidanta, a gidansa, wannan ba shi da wani dalili sahihi, ba shi da wani dalili zai iya kawowa. Ce ai zamantakewa su kawai zamantakewa ce ta ya aure ta don ya samu abin da zai samu a wajenta da namiji yake bukata. To ya manta cewa ai ita ma wannan tana samu a wajensa. Saboda haka wannan ba ni gishiri ne in baka manda, ba shi kadai bane har da ita. To anan kaga sun yi balance. To kuma sai a shari'a ta ce to kai miji kai zaka ciyar da ita, kai zaka shayar da ita, kai zaka tufatar da ita, kai zaka nemo mata kaza, kai zaka, aka dora masa ciyarwa. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah. Aka dora masa, aka ce tilas ya ciyar da ita, bima faddala Allah ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. To sai a can duk sun yi daidai, sai kuma anan aka dora masa wani nauyi, sai kuma ita ta zan ba ta da shi, ba ta da komai a kanta. A nan aka kwara, kaga an kware shi. Shi wannan nauyin da aka dora masa ne ya fita da sassafe ya tafi kasuwa, ko ya tafi aiki, ko ya tafi kwadago, ko ya tafi menene. Ita kuma menene muƙabilin wannan? Me muƙabilinsa? Dole ita ma kama akwai wani muƙabili. Idan ya zanto shi zai ba ta ci da sha da safe, ya fita ya nemo mata abinci, ya fita nemo mata abin sha, ya fita, sannan kuma a dawo a ce har ila yau shi zai mata shara, shi zai yi wanke-wanke, shi zai yi girki, ya dafa, ya duka, ya yi waye, ya yi waye. To wanne zai yi dan Allah? Fitar zai yi ko wannan zai yi? Ita kuma ta kwanta. To idan aka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, yanzu wane ne ya zama qawwamun din, shi ko ita? Tunda ya waye gari shi zai yi shara, ya yi wa yara wanka, ya dafa abinci, ya gyara gida, ya yi waye, ya yi waye, tana kwance. Sannan ya fita ya je nemo abinci, har ila ya kuma dawowa, in an babbata abin nan ya dafa, ya yi waye, ita dai kawai tana kwance, bukatar ta sai dare yayi. To waye sayyid, waye shugaban kenan? Ya zama ita ce shugaba. Kuma an yi haka an yi adalci? Babu adalci, babu adalci. Za a samu tabayun ne mai tsanani, wato tsakanin abin da Allah subhanahu wataala ya dora mata da abin da ya dora masa. To amma idan kowa ya fahimci ita ce Shi haƙƙin ya je ya kawo yana kansa, ita kuma haƙƙin ta kula da abin da ya kawo, ta gyara abin da ya kawo, ta shirya musu abin da za su ci su sha, yana kanta. A nan ne aka samu adalci, a nan ne aka samu daidaito. Shi yasa za mu ga wanda duk ya ce zai kawo wannan, to yana so ya kawo rikici ne a cikin zamantakewa. Kuma abin takaicin, za ka samu hatta waɗanda za su sun ta ƙarƙare suna irin waɗannan maganganu cewa ku mata ba haƙƙi ba ne, ba wajibi ba ne akan ku, ku yi kaza, ku yi girki, ku yi shara, wannan duk dole ne miji ya nemo miki wanda za su yi miki kaza kaza kaza. Shi ba yarda da wannan a gidansa. Shi da zai je gidansa ya samu matarsa ba ta yi masa girki ba, ba a san irin balbalin da zai yi ba. Ya samu kace-kace gidan, ta ce ita ba haƙƙin ta ba ne ta yi shara, bala'i zai mata. Amma kuma akan mimbari ya ce ba wajibi ta yi ba, amma kuma a gida bai yarda matarsa ta yi haka ba. Kuma in ya isa, in zai aurar da yarsa ya mata wannan hudubar, ya yi mata, ya masa, ya ce kakki sake, kakki sake ki masa wani aiki, ko ruwa ce ki ebo masa kakki je, ba ya dora miki, ya tashi ya je ebo. In ya isa yi wa yarsa wannan hudubar, in zai mata aure, ya ga auren zai je ko ina. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha ta koka da irin wahalar da take sha wajen niƙa niƙa, hannunta yayi kanta saboda niƙa niƙa abin da za ta dafa wa mijinta Sayyidina Ali. Saboda haka sai ta ci labarin cewa akwai bayi da aka samu a ciki, akwai mata, za ta je ta samo 'yar aiki da za ta zo ta taya ta. Ta je, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, ta samu Aisha, a wata ruwayar Ummu Salama, ta gaya mata ga abin da yake tafe da ita, hannunta, ta nuna musu ga hannunta yayi kanta saboda aiki, take fama da niƙa. Saboda haka dan Allah ta ji labarin an samu bayi, to a ba su ko guda ɗaya ce da za ta taya su aiki. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan dawo wasu cewa ga abin da ‘yarsa Fatima radiyallahu ta'ala anha ta zo da shi. Saboda haka sai ya tafi, dare yayi ma har sun kwanta, ya je sallama, ya shiga ya zauna tsakaninsu, ya ce da su: ala adullukuma ala khairin mimma sa'altuma? Bana gaya muku abin da yafi alkhairi daga abin da kuka tambaya ba? Ya ce: idza akhadtuma madji'akuma ko madaji'akuma aw awaytuma ila firashikuma fasabbiha 33 wahmida 33 wa kabbira 33. Idan kuka zo gurin kwanciyarku, to ku yi tasbihi 33, ku yi tahmidi 33, ku yi tahlili 33, ku yi kabbara 33, ku yi kabbara 33, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, ku yi 33 uku, fa innahu khairul lakum min khadim. Wannan yafi muku hadimin da kuke so ko hadimar da kuke so. Annan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kama yi wa alfada ba, ya kai zaka bar 'yata har ta dinga kanta, ka san cewa haƙƙin ka ne, kai ka batta tana shan wahala? Annabi bai gaya masa haka ba, sai ya nuna masa su yi haƙuri ta ci gaba da yi masa, amma ga wani abu da za su riƙa yi zai taimaka mata ta samu ƙarfin hali. Ibn Taymiyyah yake cewa wannan abin da Annabi ya gaya wa Sayyidina Ali da Fatima, duk mutumin da zai lizimce shi lokacin da ya zo kwanciya, zai riƙa tashi wato garau ɗinsa, zai riƙa tashi da karsashinsa da nishaɗinsa. Sayyidina Ali ya ce tun da aka gaya masa wannan bai taɓa fashin faɗar ta ba lokacin da ya zo kwanta, har ranar da aka yi gwabzawa a Siffin, ranar da aka yi wannan ba ta kashi da artabu, bai yadda ya kwanta ba bai faɗa ba. Saboda haka wannan yana taimakawa, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu kenan. To shi yasa wani cikin malaman Malikiya ana kiransa Ibnu Habib, a cikin littafinsa Al-Wadiha ya ce to wannan shine hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsakanin Ali radiyallahu ta'ala anhu da matarsa Fatima lokacin da suka zo suka koka masa suna neman ɗan aiki. Ya ce fa hakama ala Fatima bil khidmati al batina, khidmati al baiti, wa hakama ala Ali bil khidmati al zahira. Nabi yayi hukunci ta Fatima ta ci gaba da yin aikin da take na gida, shi kuma ya fita ya na waje.
Shi hidimarsa a waje, ita kuma hidimarta a cikin gida. To kaga wannan shine ma'ruf, shine ma'ruf. Wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kuma anan ne qawamar rajul, shugabancin nashi zai bayyana. Amma idan aka ce shi zai yi a waje kuma a gida ma shi zai zo mata hidima, to babu maganar qawama anan. Matan sahabbai Annabi sallallahu alaihi wa sallama duka aiki suke masa. Matan sahabbai aiki suke musu, matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama aiki suke musu. Babu laifi dan mutum ya taya matansa aiki, amma dai su suke yi. Annabi bai taɓa shigowa gida ya ce mata na ba ku za ku yi aiki ba. Bai taɓa tara sahabbansa ya ce wa sahabbansa ku daina barin matan ku suna aiki don ba haƙƙi ne, ba haƙƙin ku ne a kansu ba, haƙƙin su a kanku shine ku tashi ku nema musu ƴan aiki. Annabi bai taɓa gaya wa sahabbansa ba. Ya ma zo ya ga matar Zubair, Zubair ibn al-Awwam, babban sahabinsa, suna tare, ya ganta ɗauke da abincin dabbobin da za ta kai wa raƙuman Zubair ibn al-Awwam. Yana da raƙuma, takan je bayan gari ɗauko masa ƙwallon dabino, ta yi kayansa, ta zo ta kawo abin nan ɗinsa, ba raƙumi ba, dokinsa, ta kawo dawakansa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kai Zubairu azzalimi ne, ya zaka bar matarka tana ciyar da dokinka, kai ba dokinka bane, ba za ka je ka nemo masa abinci ba, sai ka bar ta fita ta je tana nemo masa abinci. Annabi bai faɗa masa haka ba. Saboda haka ashe kaga wani ya zo ya nuna cewa shi ba haƙƙi bane namiji matarsa ta masa hidima. Wannan kamar so yake nuna cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zalunci matansu. Annabi ya bari an yi ta zaluntar mata, bai kawo wani gyara a nan ba, shi yanzu yake so ya kawo gyara. Kuma akwai matar da ta kai Fatima. Fatima ita ce sayyidatu nisa'il alamina. Duk wata mace ƙasa take da Fatima. To idan har Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi wa mijinta hidima har hannunta yana kanta, kai wane ne zaka ce matar kai yarka ko kuma matar wani ba za ta yi masa hidima ba? Saboda ka haƙƙin ku ne su hidimta muku. Ana ce min lokaci yayi, tare da cewa akwai bayanai da suka shafi haƙoƙin ita shi kansa abinan haƙoƙin namiji ba su ƙare ba, sannan akwai kuma ita ma haƙoƙinta akan mijinta da insha Allah a karatu na gaba za mu yi wannan bayani. Abinda muka faɗa bai dai Allah ya ba mu lada, abinda muka Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.